أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da matansa da masu habbansa baki ɗaya. A daidai wannan safiya ta Talata, 10 ga watan Jumadal Ula, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, wanda shine daidai da 12 ga watan 11, miladiya shekara 2024. Muna yi wa Allah godiya, godiya maras adadi, godiya zuwa ga wanda ya cancanci a gode masa a koda yaushe bisa ga ni'imomi da yake mana, mafi girma ni'imar musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya dawamar da digadiganmu da zukatanmu akan wannan tafiya, akan wannan tafarki, tafarkin tauhidi, tafarkin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A daidai wannan safiya ina so dan ɗanyi tsokaci akan wasu abubuwa ne guda shida, ai guda to guda biyar zuwa shida. Tsokacin farko zan fara akan bidiyo da ɗan gidan Professor Mansur Isa Yelwa yayi, ya sa a cikin kafafen sada zumunta kwanaki da suka gabata, kamar kwanaki 4 ko 5. Na fito na yi masa jinjina, ba dan na kai ba, sai dan kawai social media kafa ce wacce idan ka kana da abun cewa, matuƙar ba zai saba ma shari'a ba, za ka iya isarwa, domin babu doka a kayi cewa in kana da abun cewa, matuƙar ba za ka shiga hakkin wani ko ka taɓa shari'ar musulunci ba, a ce wai ba za ka faɗi ba. To na ga ina da abun faɗi. Abun da ya jawo hankali na a wannan lokaci da ya fito ya ce ya ba da haƙuri, ya karɓi kurakurai da ya yi na bayyana hoton iyalinsa a lokacin da Allah ta'ala ya musu wata ni'ima mai girma daga cikin ni'imomi da yake ma bayansa, shine ni'ima ta auratayya. A wani lokaci ya gamsu cewa lallai abin da ya ba daidai ba ne. To karɓan gaskiya ba kowa Allah subhanahu wa ta'ala ke bashi wannan iko ba. Sai na ga a matsayi na ɗan uwansa musulmi, ya zama wajibi in masa jinjina, in ƙara masa ƙarfin gwiwa. A koda yaushe mutum idan yayi abin alkhairi ana so a ƙara mai ƙarfin gwiwa. Kada mu zamanto a kullum in mutum yayi abu, idan na daidai ne sai mu ja baki mu yi shiru, idan kuma na kuskure ne sai fito mu yi magana, ba za mu ƙarfafe shi akan daidansa ba. Da yawa haka yakan faru. Sai ka yi abu, ko da nasiha za ka yi, idan nasihan aba ce wacce take ta dace, sai ka ga wani ya yi shiru, ba zai ce ma komai ba. Amma da zaran ka faɗa abin da ya sa a fahimtarsa, to nan kuma zai fito ya yi magana. Ba zai yabe ka akan daidai ba, sai dai ya maka magana akan kuskure. To sai na ga cewa wannan ɗabi'ar ba ɗabi'a ce da ya kamata ni na ɗauke ta ba. Na fito na jinjina ma wannan yaro, na ce abin da ya daidai ne. To amma abin haushi, sai ga wasu da sunan malanta sun fito, wanda shine tsokacin na farko kenan. Sun fito suna magana, ko wasu karnuka, zan iya ce musu wasu karnuka, 'yan ƙungiyan Izala. Dan yau abin a yi haƙuri, du mai zagi an ba shi dama ya zaginsa, mai cin mutunci duk ya yi, kada ya damu. Amma irin lafuzan da suka amfani da su, da su za musu amfani yau, saboda ba su da kunya, ba su da mutunci. Dukkansu mun riga mun san su. Gwara ɗaya a iya cewa eh, malami ne, ya je jami'atul islamiyya ya yi karatu ya dawo. To amma da ya dawo sai shaiɗan ya ɗauki baƙin jini da hasada da rashin fahimtar karatu. Ya yi karatun amma bai fahimta ba. Wallahi inda a ce ya fahimci karatu, ba yadda za a yi ka taka ƙasa mai tsarki ka zo kana gaba da mutumin da ya riga ka taka wannan ƙasan. Malamai magabata nawa ne za ka samu Wani ma in ka ɗauke shi matsalarsa ta aƙida ce. Kai wannan wanda yake ganin cewa shi yayi karatu, ya fito yake gaba da wani malami na Ahlus Sunna wal Jama'a, ka gaya mana wace matsala ce ta aƙida yake da ita da kake fitowa kake cin mutuncinsa, kake zagin sa. To gwara shi da mu ce ya ɗan yi karatu, amma karatun san bai fahimci karatun nasa ba, sai ya zama kamar wannan karatu yayi ne don ya zo ya ci mutuncin mutane malamai, ko mu ce don ya zo ya ci mutuncin malamin da yake da rigaye a kansa, yake da farla a kansa. Ɗayan kuma shi daman ba ma karatun yayi ba, kawai ya zo ya hau mimbari ya kama sallan Juma'a. Dukkansu suna ta yanki guda ne, suna ta nan Tudun Salmanu, dukkansu a nan Bauchi. Dukkansu marasa kunya ne. Duk wanda zai yi rashin kunya ma wanda ya girme shi, ya riga ka fara karatu, ya fi ka shekaru. Bayan ya riga ka fara karatu, ya fi ka shekaru, sai ya zama na saɓaninka da shi ba ta aƙida ba ce, saɓani ne na abin da ya shafi wasu abubuwa na ijtihadi. Wasu abubuwan ma ka iya samu matsala ce wacce in ma dalili ne shi ya fi ka ƙarfin dalili a kai. Amma kuka zo kuna zagin sa, kuna cin mutuncinsa akan mimbarorinku, da yake ku marasa kunya ne, marasa mutunci. Kuma shi wancan wanda ya je Madinan ya dawo din ba ya fara wannan iskanci da rashin kunyan ba, ba ya fara ba. Wallahi yana cin mutuncin malamin mu muna kallon sa, yana cin mutuncin malamin muna kallon sa. Kuma ba shi ma bashi da abun faɗa ba ne ba, yana da abubuwan da za a faɗi a kansa, domin babu wani wanda yake taka doron ƙasa in ka cire annabin Allah a ce wai bashi da abun faɗa. Hatta sahabbai wasunsu an samu wasu abubuwan faɗa ga irin waɗanda su suka ɗauki abun faɗa abun faɗi. Wasu aikinsu kenan, wai in kai kana da abun faɗa sai su fito su zo su ta surutu a kanka. To wannan wanda yake ganin cewa shi ya je karatun, irin haukan da yake zuwa ke ta yi kenan. Daga zaran wannan malami namu ya fito ya yi magana akan wata ƙadiyya, to an buɗe masa ƙofar cin mutunci kenan. Bai da kunya ko na misƙala zaratin, bai da kunya. Kai sai ka rasa wani irin karatu yayi. Wani karatu zaka je ka zuwa ce wanda ya riga ka zuwa inda ka je kai karatun ya fi ka falalan shekaru, ya fi ka falalan ilimi. Hasali a Bauchi in an zo ana batun shari'a da sunna da yaƙar bid'a da yaƙan shirka, mutumin nan da ka sa shi a cikin 'yan sahun farko. Amma a ce wai kai kullum wai baka da aiki sai dai in yayi magana ka fito ka ci mutuncinsa. Baka da kunya wallahi, wallahi baka da kunya, wallahi baka da kunya. Kuma duk sai su je su ɗayan na jin a lakabin sunansa akwai ko sunan garinsa ko giya ɗe, ɗayan kuma wai ana ce masa wai imam. Marasa kunyan banza, marasa kunyan wofi. Duk lokacin da ya fito yi magana sai kun fito kun yi ta haushi, kuna ta iskanci, kuna ta rashin kunya wa mutane. Marasa kunya, karatunku bai gaya muku cewa ga abin da ya kamata ku yi ba. Ku fito a lokaci guda a garin kun fa wasu yara tsagera, kafiran yara sukan fito su ci mutuncin Annabi sallama, ba kwa iya fitowa ku musu magana. Ba da ka taɓa jin sun zo sun saka bidiyo wai sun fito za su yi magana akan yaran da suke cewa wani ƙaton banza, ƙaton wofi ya fi Annabi ba. Wani shashasha, wani ɗan iska wanda an haife shi a bayan ƙarnonin falaloli sun wuce, wai su ce wai salatin safi Annabi, wai ba za su fito su kafa kyamara su zage shi, su zage waɗannan yaran ba. Sai dai mutumin da zai zo ya ce a bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a bar bautan gunki, a bar bautan waɗansu shehunan da suna rami yanzu in ba tuba suka yi ba suna cikin azabar Allah. Wai su ba za su iya fitowa su musu martani ba, sai dai zo suna martani wa mutumin da tauhidi yake karantarwa. Wa ma naqamu minhum illa ayyumin billahi al-aziz al-hamid. In dai malami ya yi imani baya ƙungiyar su, to wannan shine abincin mutuncin su. Da yake ba su da mutunci, ba su da kirki, tsagera ne, ɗan iskan layi. Ba za ka taɓa jin sun fito sun dira kan 'yan ɗariƙu mushrikan nan ba, wanda su a ɗariƙar su kasancewa waɗannan mushrikai ne. Akwai ɗariƙan da ba za ka ce musu mushrikai ba, amma waɗannan ɗariƙar su ta bayyana cewa ɗan iska ne, mushrikai ne. Wanda da zai ce salati Wani katon banza, katon wofi ta fi ta salatin Annabi sallama, wanda Annabi numfashinsa albarka ne ga halittun Allah subhanahu wata'ala. Numfasawarsa a ban ƙasa albarka ne ga rayuwarsu, domin Allah ya ce ba zan muku azaba ba matuƙar wannan annabin yana cikin ku. Ashe numfashinsa kenan. Amma wani ɗan iska ya fito ya zo ya ce wai salatin wani katon banza wanda yanzu haka in ba tuba ya ba yana cikin azabar Allah, wai ta fita Annabi sallama. Amma ba ku fito ka zo ka zage shi ba, sai malamin da zai zo kantar da sunna da tauhidi shi da ku fito ku zaga. Sai kuma aka samu wani shashasha, shi ma wani wawa, wai shi ma ya hau kan mimbar yana cewa wai yanzu social media ta koma kafa wasu mai da wasu kansu malamai a social media. Wai dan mutum ya fito Allah ya masa ni'ima, wai babansa ya zama professor tun yana yaro, shi ya harci Alƙur'ani, kuma ya auri mata kyakkyawa. Kai ka duba wani ɗan iskan yaro, wallahi kai yaro ne, wannan maganan kan ta yaranta ne, ko shekaran ka 80 ne, kai yaro ne wawa. In ba wawa ba kai har da ka fito kai wannan magana kan mimbari, wai kuma kana wai zargin waɗanda suka fito suna maganan cewa abin da yaro ne ba daidai ba ne. Yau inda kana karatu maras kunya da ka fito kai wannan magana da kai da ma ire-irenka, wai ai dan an ga wai Allah ba ma bace ke, wai ai a koma gidansu a je aura. Kai ka duba wawa ba kauye, wawa ba kauye, wani irin magana. Irin wannan magana fa aka yi tambaya ma Sheikh Salih Fawzan Al-Fawzan, Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarsa da shi da iyalansa. Kusan yana daga cikin malaman tauhidi na duniya a yanzu wanda Allah ta'ala ya ba musu rayuwarsu dan su amfanar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. An mai tambaya, mutum ne mai aure ya fito yake ya bayyana bidiyonsa a fili da matarsa, ya ce ɗaukan hoto haramun ne, ya ce kuma in ma aka bayyana bidiyo in matar ma kyakkyawa ce to wannan ma ya mafi tsanani haramcin. Amma haka da yake wawa ne wancan, wai ai dan an ga wai Allah masa ni'imar wai mata kyakkyawa. Da haka waɗannan mutane guda uku, in kana neman jakunan wannan zamanin ka same su, ɗaya mai sunansa Imam, ɗaya mai ci sunansa giya ɗan nan, da kuma wannan wani wawa shine ban san sunansa ba, wanda zai fito yana magana wai an gama ya aure mata kyakkyawa. Kai ka duba wata magana hauka da jakanci da dolanci, wai dan an ga ya aure mata kyakkyawa wai ana mai hasada. Kai ka duba yau inda fito ya sa bidiyon tambawa ma ya san ya aure ta. Kuma duk ayin da suka ce kada mata su bayyana adan nan nasu, wanda adan da Allah ya ce a bayyana sai illa ma zahara minha, yana daga cikin wannan abin da suka yi, ta sa kaya irin na Kiristoci wanda suke sawa ta fito, kuma an fito an mai nasiha har ta ƙasa an mai nasiha, wasu sun fito a social media da yi, wasu sun fito sun masa magana, kuma ka fito kana cewa wai hasara ake da babansa da ya zama professor. Me ya kawo ni batun professor babansa a nan gurin? Ku kuna matsala ta biyu kenan. Da haka matsala ta farko, lallai na yi ma yaron nan, ni ba dan na kai ba, ban kai ba, amma tun da kafa ce ta sada zumunta, kafa ce kowa da fito ya faɗa abin da ya ga zai iya faɗi, ni ma na fito na faɗa, na ga cewa abin da ya a wannan karin ya burge ni, kuma tabbas ya burge ni karɓan gaskiya. Amma waɗannan mutanen banza, mutanen wofi lalatattun, wai amma sai sun fito wai da su yi raddi ma mutumin da ya fito ya ce wai abin da aka yi wai ba daidai ba ne. Matsala ta biyu, mutane su ringa sanin wasu malamai da su ringa ɗaukan karatu a wajensu. Wallahi al'azim, kada kawai dan mutum ya zo ya ce maka, an ce maka wai yayi karatu, ka ce wai zaka je ka ɗauka, ka koma littafin Imam Zarnuji, Ta'lim wa Ta'allim. Hatta malamin da zaka yi karatu a gunsa ya kamata ka duba ka zaɓa tukunna. Ba kowane malami kawai zaka je ka zauna a gabansa ba. Wallahi a yanzu malamin da zai karantar da mu tauhidi, ya raba mu da waɗannan mushrikai irin su Inyasi, ya raba mu da irin waɗannan mushrikai irin su Tijjani, wallahi al'azim su ne malamanmu. Saboda babu abin da ya rige mana a yanzu in banda aqida. Tauhidin nan shine kadai rabon mu, sunnan nan ita ce kadai rabon mu. Duk wasu ayyukan alkhairi alƙarnan nan su riga sun kwashe sun tafi da su. Saɓon mu da iskancin mu yayi yawa. Ba abin da ya rige mana wanda za mu zamanto Allah ya gan mu da ɗan sauran mutunci in banda wannan tauhidi, aqidar da kuma sunnar Annabi sallama. To malamin da zai zamanto karatunsa kawai mu fahimci aqidan nan, mu fahimci sunnan nan, wallahi su ne kadai malaman mu. Amma duk waɗannan malamai ƴan kwalliya Mutum ya je sha kaya, ya sha wanka, ya zo ya zauna, ya zo ya dinga wani abubuwa kawai dan shi a yabe shi, a ce masa yana wani bajinta. Wallahi alazim, ba malaman da ya kamata yanzu mai da hankali akan su ba kenan. Wallahi alazim, duk malamin da aka je fito yana maka wani magana akan wani hoto, wai har ma yana so ya abin nan, wanda ita ce matsala ta uku. Wallahi wallahi alazim, waɗannan ba malaman kirki ba ne. Waɗannan malaman wallahi ba malaman kirkin da ya kamata a ce wai ka tsaya kana sauraron su ba ne. Wallahi alazim, malamin da zai raba ka daga wutar jahannama, wuta mai zafin nan, wutan nan Allah ya mana magana a kanta, ya mana magana a kanta, waquduhan nasu wal hijara. Wannan wuta ce Allah baya ƙarya. Allah ba yana so ka kalli jamfa ko ka kalli hula ko ka kalli wani burgewa, wani ya zo yana ja maka ayoyi, yana ma quotation, wai ka ce wai ba wanda ya fi shi. Ƙarya ne. Wallahi azim, duk waɗannan malaman haukan banza ne, na maka rantsuwa da Allah. Malamin da ce maka ka sake kowane wanda zai raba ka da aqida, ya ka kama wanda zai haɗa ka da aqida, wallahi shine malamin. Ko da zai gaya maka maganar ta yi zafi a ranka, wallahi azim shine malamin ka. Kada ka bi ƴan kwalliya. Lokacin da za a zo ana fisgar ranka, ƴan kwalliyar nan ba san ana fisgar ranka ba. Lokacin da zaka shiga rami ana ma tambaya akan aqidarka, ƴan kwalliyar nan duk ba su sani ba, ba su sani ba, ba su san halin da kake ciki ba. Kayi ma kanka karatun ta nutsu. Kada ka bari ka yi wasa da damar da Allah baka na aqidan da daidai baka. Aqidan nan ba saya kai baka da kuɗin da zaka sai aqidan nan, baka da kuɗin da zaka sai aqidan nan, baka da kuɗin da zaka sai sunnan nan. Waɗannan malamin da su ga idanka su gaya ma komin ɗacin tan nan, su fito su gaya maka ko da ranka na so ko baya so, su ne masoyanka. In ba kai mahaukaci ba ne, in kai ba mahaukaci dabba ba ne, kada ka bi ƴan kwalliyan nan. Mutumin da dai je sha wanka ya zo ya zauna a wajen karantar da addini, yana ma a cikin karatun yana maka wani ado, yana ma kwalliya, ba abin da kake buƙata ba kenan. Kana buƙatar wanda zai gaya ma gaskiya ne, wanda a lokacin da ranka za ta yi zafi ka ji cewa an gaya ma gaskiya. Su kake buƙata, ba 'yan kwalliya ba, ba 'yan fashion ba. Matsala ta uku, matsalan hoton nan. Duk malamin da zaka ji ya fito yana ce maka wai ai in dai mutum zai haramta hoton, sai dai haramta hadda na bidiyo da ake ɗauka. Wai ai har ma zaka je suna ce maka wai abun mamaki ne, wai mutum wai ka je ya fito ya ce maka hoto haramun ne, amma wai hoton bidiyo wai ba haramun ba, wai abun mamaki ne. Wannan in kana neman duk malamin da ya faɗa ka, wallahi dan son zuciya ne. Domin in dai sunansa malami, to lalle ya karanta rubuce-rubucen magabata, ya san cewa an yi magana akan cewa akwai wannan bambancin. An kasu kashi huɗu akan wannan matsalar. Matsala ta farko, wasu ka ce da hoto da bidiyo daidai ne, duka babu bambanci, haramun ne. Wasu ka ce da hoto da bidiyo daidai ne, duka babu bambanci, halal ne. Wasu ka ce hoto daban, bidiyo daban, hoto ya halatta, hoto haramun ne, bidiyo ya halatta. Wasu kuma suka yi tawakkufi, suka ce hoto dai haramun ne, amma bidiyo kan ba za su ce komai akai ba. Wannan rabuwa hudun haka aka rabu. Wannan rabuwa hudun haka aka rabu. Amma saboda tsabaragen son zuciya, in suna maka magana, he suna maka cewa kawai magana biyu ne kawai, babu ta uku ballantana ta huɗu. In ma ka yadda hoto da bidiyo duka haramun ne, shikenan. In ma kuma ka tafi akan tafarkin su cewa hoto da bidiyo duka halal ne. Wallahi kaga maganar suke faɗan nan duka a nasu fahimtan ƙarya suke yi. Babu inda suka isa su kama cewa hoto ya halatta. Hatta wannan hoto na kyamara da suke faɗa wai cewa kaza ɗin, babu wanda zai zo ya ce maka wai a wannan hoto na kyamara wai shi babu haramci a kansa. Hatta malaman suke magana kai suna magana akan in har akwai darura ne, in har akwai darura. In kuma kamar irin su Malam Usaimin da suke magana, Allah ta'ala ya musu rahama, suna ganin cewa ba irin hoton da ake magana a zamanin sallallahu alaihi shine irin wannan wanda ake ɗauka a yanzu ba. To koda wannan ne, su ɗin ma sun ce ma koda shi ɗin ne ma ɗaukansa in ba buƙata, babu buƙata a ɗauke shi. Ko shi wannan suke maka magana a ɗauka ma, su da suke maganan sun ce maka wannan hoton ba shine irin hoton da sallama yayi ce akwai narkon azaba a kai ba. To ko shi ɗin sun ce maka sai fa akwai buƙata, ba haka ka je ka ɗaukan hoto ba. Ballantana abin da mu mun sani, Yanzu irin shirkan da ake yi ma Allah subhanahu wata'ala, 'yan ɗariƙun, musamman 'yan fairan nan, akan hoto suke yi. In mutum ba mara tsoron Allah ba ne, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama bai haramta hoto ba, ya kamata ya ji kyaman hoto. Ya kamata ya ji kyaman hoto. Kaga hoton mutumin da yana kabari, amma da a zo ana mai sujuda, za a zo ana roƙonsa, za a zo ana masa. Kaga wasu sun mai da shi ma a jikin rigunansu sun yi stikan suna ratayawa. Waɗannan wai har yanzu wai ba a fahimci wai illan hoto ba. Har yanzu ba a fahimci illan hoto ba. Ana ɗaure mutane gindi, ana ɗaure mutane gindi suna saba ma Allah subhanahu wataala. Kuna kallo mushrikai suna faɗi a gindin hoto suna bauta ma hotuna, wai shehu abin nan, shehunansu. Yau inda hoto abin kirki ne, hoton wa ya kamata a fara samu? Na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, saboda shine fiye halitta, yafi kowa daraja da kima a duniya. Ina hoton sa yake? Yau inda hoto abin kirki ne, hoton sahabban sannan masu alkhairi, masu falala, Sayyidina Abubakar Siddiq, Umar al-Faruq, sai Sayyidina Uthman az-Zunnurain, sai Sayyidina Ali, shi ma waɗannan su ne ya kamata a ce a samu hotunan su. Ina hotunan su? Ba hotunan su. Amma kun je kun tsaya ana ta bauta ma wasu ta sanadiyan hoto, kun ki fito ku gaya mutane gaskiya cewa hoton nan ba daidai ba ne. Wai a'a, ai in mu zan ɗauka kawai shikenan, in ni bana cewa ba zan ɗauka ba. Kada ka ɗauka mana, ai kai ka ɗauka mana, ka je ka ta ɗauka mana, ka je ka ta ɗauka mana. Wace magana ce kuka yi a baya wanda har kuna kuka, wanda yau yau ku zo kuka rushe ta ba? Ai tsiyan duniya kenan. Abinda Sallama yake faɗa ce, wallahi ba wani abu nake ji muku tsoro ba kamar kada a zo a shimfiɗa muku duniya. Wallahi wannan malaman duniya aka shimfiɗa musu. Yace wallahi ba talauci nafi ji muku tsoro ba. Yau in Allah yaka a talauci, wallahi ka gode ma Allah, ka roki Allah ta'ala ya baka talauci da imani, yafi Allah ya barka da wannan dukiyar da Sallama ya ce maka. Abin da yafi ji mana tsoro kenan. Yace wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba, abin da nafi ji muku tsoro shine a zo a shimfiɗa muku duniya da rayuwar duniya, ku zo kuna gasan neman ta kamar yadda waɗanda su gabaci ku suke gasan neman ta, ta zo ta halakar da ku kamar ta halakar da su. Wallahi wannan malaman in ka ɗauko karatukansu na baya da suke kuka don an taka hurumin Allah, yanzu ka kowa ba a taka hurumin Allah fiye da yadda aka taka su wanda suka yi kuka a baya ba. Mu da mu gaskiya muke bi ba malami ba, gaskiya muke bi ba malami ba. Ko da kai malami ne ka karantar da mu, wallahi alazim kana sauka a shoulder muka ka fito ka zo ka sa san zuciya. Gwara ma in ka sauka a shoulder baka fito ka goya ka daure ma ƙarya gindi ba, wannan sunan ka dan adam, za mu ja baki mu yi shiru. Amma bayan za a ka karantar da mu ka zo kana kuka, ko kuma kai ka zo ka ce mana mu bi Allah, a ce mana tauhidi, kuma mu zo yanzu mu ga kana saɓani abin da kake karantar da mu. In kan adam kai kuskure, ba wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Ka yadda da ka ce ba ka fito ka ce abin nan, to in ba ka fito ka daure mu abin gindi ba, mu wannan ba ruwanmu da kai, ba ruwanmu da kai. Yawwa. Allah ina ba da mutane haƙuri, ina cikin abin ɗin sai wani ya zo yanke ni. In malami ya fito ya mana magana, matuƙar malami ya fito ya ce da kaza kaza zalunci ne, kaza kaza zalunci ne, kuma ya karanto mana ayoyi da hadisai mu gamsu, yau kuma fito yana ƙoƙarin rusa wannan, to wallahi bai fito ba, mu fito mu ce ƙarya yake, ko shi waye, wallahi ko shi waye da mu fito mu ce ƙarya yake yi, wallahi da mu fito mu ce ƙarya yake yi. Da haka batun hoto, hoto haramun ne kawai. In ka ɗauka, ka san ka ɗauki laifi, shine kawai, ba wanda baya laifi. Amma hoto haramun ne, Annabi sallama ya haramta. Kuma fatuwan da aka yi Malam Fauzan kenan, aka ce masa suna ganin wai hoto, wai akwai bambancin hoton da sallama ya hana da wanda ake ɗauka ne yanzu na zamani. Yace Annabi sallama ya fi mu sanin abin da za a yi nan gaba, saboda Allah subhanahu wataala ya isa saƙon da ya sa masa har ƙarshen duniya ne. Da haka hoto haramun ne kowane iri, in sunansa hoto, hoto haramun ne, sai abin da ake da buƙata na darura. In akwai darura, wannan babu iskali, babu iskali in akwai darura, kowa ya sani. Amma hotunan da waɗannan mutanen da malaman nan suke, wani abu, wani abin takaici ma, dan su ɓata muku rai kuma biyan su.
Dan bid'an da zai fito ya zagi annabinka, ya ci mutuncin annabinka, ya ci mutuncin sunnanka, ka yi riko da sunna, ya zo ya zazzage ka, amma da su daje suna ɗaukan hoto saboda su ɓata muku rai, ko mabiyansu, saboda su ci muku mutunci, su ɓata muku rai. Kaga yaro zindiki, kafiri, arni ya fito ya zagi annabi, an zuba masa ido an ƙyale shi, amma wannan malaman ga sun je sun ɗauki hoto da shi, ko kyamansa ba sa ji. Kuma ga ka tambaye su, wai zo su karanta da kai alwala wal bara, ka tambaye su me ma'ana alwala wal bara, menene ma'anan wala'i da bara'i? In baka ki makiyin annabi ba, to waye da ka ki shi? Waye da ka ki? Waɗannan yara sun nuna maka ba sa son annabi, sun tsani annabi, sun tsani sunnan annabi, sun tsani mabiyin sunnan annabi, suna kafirta ku, ku zo kuna ɗaukan hoto da su. Hoto haramun ne ila yawmil qiyamati, hoto haramun ne. Bidiyo kuma ka je ka bincika, in ba karatu kake yi ba, ka je ka fara karatu. Malaman da waɗancan ɗin ake cewa sun ce hoto haramun ɗin, su kuma suka ce daga cikinsu su suka zo ka ce bidiyo hukuncinsa daban. Wai har ma suna ce wai abin mamaki wai ga mutumin da zai zo ya haramta maka hoto bai haramta bidiyo ba. To abin mamaki ga malamin da bai san malaman da suka fi shi ilimi sun ce akwai bambanci tsakanin bidiyo da normal abin nan ba, photograph ba. Abin mamaki ga wannan malamin da bai karanta malaman da sun girme shi a shekaru, sun fi shi falala a ilimi, sun riga shi shiga sahar da'awan, su kuma sun ce akwai bambancin hoton da bidiyo ba. Abin mamaki ga wannan malamin, duk karatunsa nan bai karanta wannan ba. Duk karatunsa bai karanta cewa akwai malaman da suka ce lallai akwai bambancin bidiyo da sauran hoto ba. Kai, mu fa in fa yau da babu malamin da ya fito ce ba bambanci, wallahi da bidiyo da hoton duka sunansu haramun. Kuma ko da an fito min bidiyo in zamu yadda cewa muna aikata haramun din. Su fa sun yi son hoton fa ba daidai ba ne, amma sai ce maka halal ne. Babu abin da yafi daɗi kaman ka yadda cewa eh, abin ba daidai ba ne, na yadda ina yi, amma abin ba daidai ba ne. Wallahi alazim, in ya tabbata har a gurin Allah, har a gurin Allah, har a gurin Allah, idan ya tabbata bidiyo haramun ne, na yadda 100% bidiyo haramun ne, kuma na yadda ina aikata haramun. Hoto da bidiyo na yadda ba da iskali, in har ya tabbata a abin da ake faɗi cewa lallai haɗa gurin Allah haramun ne, wallahi alazim haramun ne. Ba a isar da sako ba ne kafin bidiyon ya zo? Handset ɗin kwata-kwata shekara nawa da zuwansa? Handset ɗin kwata-kwata, in dai a Najeriya kake, 1990 akwai handset ɗin irin wannan da da ka ɗauki bidiyo? 1990 akwai shi? Shekaru nan kwata-kwata shigowansa shekaru 20 da. Da haka mu ba wai dan mu muna yi ba ne. Yau in har a gurin Allah malaman nan wanda suka ce akwai bambanci, in ya tabbata babu bambanci, mun yadda da hoton da bidiyon duk haramun ne. Ba za mu zo gwara mu aikata haramun da mu halatta haram. Wallahi al'azim, gwara mu abu guda biyu ne. Abu ɗaya in ka aikata shi haramun ka yi, abu ɗaya kuma ka halatta haram ne ko ka haramta halal ne. Ka zaɓi wanne fi maka sauƙi. Mu gumun gwammace a ce bidiyon da muke yi muna aikata haramun ne, da mu zo mu ce mun halatta abin da Annabi sallama ya haramta. Abin da muke ji muku tsoro kenan. Kada ku zo ku haramta abin da, kada ku zo ku halatta abin da Annabi ya haramta. Da gwara ka aikata laifi ka yi saɓo da ka zo ka halatta haram ko ka haramta halal. Domin halatta haram ko haramta halal zai kai ka zuwa ga rasa musuluncinka. Aikata saɓo kuma ba zai raba ka da imaninka ba. Yawwa. Don haka ɗaukan bidiyo, akwai malaman da su suka ce ɗaukan bidiyon yana da bambanci da hoto, shi bai shiga cikin haramci ba, hoton kuma ya shiga cikin haramci. Suke ba da misali da abu ne shafi madubi. Annabi sallama ya yi isti'malin madubi a rayuwarsa, ya kalli madubi. Kuma in ka kalli madubi, ka gaya min menene bambancin madubi da abin da ya shafi bidiyo, sai ka gaya mana menene bambancinsa. A lokacin da Annabi ya ɗaga hannu ya kalli madubin, a lokacin kuma ya ce hoto haramun ne. Yanzu kana nufin ka ce kenan su malaman da suka ce maka bidiyo kamar madubi ne, nufin ka ce ka fi su karatu, ka fi su ilimi ne? Ka fi su karatu, ka fi su ilimi ne?
Abu na uku kenan. Abu na huɗu, abin da muke so mutanen su fahimta, ba wai ba mu iya fitowa mun iya rashin kunya ba ne. Wallahi mun iya fitowa mun iya rashin kunya. Yanda za ku zo kuna zagin malaminmu, ku zo kuna fitowa kuna zagin sa, wallahi da mu iya zagin naku malaman. Ba da mu yi ba ne kawai saboda ba su suka zage mu ba, ba su suka zage malaminmu ba. Malaman ku su suna da hankali. Malaman ku suna da hankali. Ku ne dabbobi, jakuna, wanda ku fito kuke fitowa kuke zuwa kuke zagin malamai, wanda ku kun san sun fi ku komai. Sun fi ku komai. In ban da kwaram ɗin da kuke yi, ba abin da kuke yi. In kun ga kofan kwaram ɗin ku za toshe ne kuke fita ku ta zagin sa, amma malaman ku sun fi ku hankali. Shi malamin da zai fito yana nuna cewa wai ya sha mamaki batun bidiyo da waye, yana da hankali, ai shi ba zai fito ce zai wannan zage-zagen ba, sai dai kawai ce ya sha mamakin. To illa ya kace a ce to mu ma mun sha mamakin malamin da bai karanta cewa akwai bambanci, malamai wanda suka diga shi shiga da awan sun ce akwai bambancin bidiyo da hoton ba. In an buƙaci a zo a karanto, sai a zo a karanto, sai mu karanta mu ga rubutun nan a rubuce, malaman da suka ce eh, akwai bambancin bidiyon da hoton, saboda bidiyo ba a tsaye yake ba, hoto kuma a tsaye yake. Sai su ta kawo maka wani tawili, wani tawili, to ai in hoton ne, ai bidiyon ya fi hoton ma hatsari. Eh, ya fi hoto hatsari a bisa abu guda ɗaya, yanda kai ka mu'amalance shi. Shi hoto a koya yake sunansa haramun. Annabi sallama ya ce kada ka ɗauki hoto, domin mala'iku ba sa shiga gidan da yake da hoto ko kare. Wannan hukuncinsa kenan kawai. Shi kuma bidiyo, in ka kalli haramun, ka kalli abin da ba daidai ba, to sunansa wannan bidiyo ya zama haramun. In ka kalli abin da ya shafi daidai, irin su wa'azi, irin su nasiha, irin su faɗakarwa, irin su abubuwan da ake buƙatan ka san su ne yau da kullun na ma'alumat ɗinka na rayuwarka ta hanyar labarai da babu sabon Allah ciki, ka kalli halal. Saboda ga an gama an kashe ya tafi, amma hoto kullun yana nan. Amma Annabi sallallahu bai ce mala'iku ba sa shiga cikin da gidan da yake da madubi ba, saboda madubi da bidiyo kamera ba su da bambanci. In a lokacin da aka kunna a lokacin yake, in a lokacin da ka daga madubi a lokacin kake kallon kanka. Amma wannan hoto an ɗauke ka ne kawai kana tsaye ne kullum, ko kana nan kana nan, ko baka nan baka nan. Amma a ta kama ka wani tawili, wannan a sakin sakan ɗaya zai ɗauki abu sau 24 ko sau 26. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. In ya ɗauki sau 4 ko sau 24 ko sau 26 ya ɗauke ka, ka tsaya an ganka, ka ci gaba da zama a haka. Har in ka mutu za a ganka akan cewa ga hotonka haka, in matuƙar ba plane aka zo aka yi ba. Da haka sunnar Annabi sallama ba ƙarya bace, aƙida ba ƙarya ba ne. Abubuwa ne guda biyu da ba a samun su da kuɗi. Ba a samun su da kuɗi. Duk wani mai neman lahiransa ya bar malamai 'yan fashion ɗin ne, ya kama malaman da su gaya mai gaskiya kawai, komin ɗacinta. Kada ka tsaya ka ce wai zaƙin murya, wai shi kawai zaka bi, ba ruwanka. In malami ya faɗi gaskiya ka ɗauka, in ba gaskiya ka ya faɗa ba ka ƙyale masa abunsa kawai. Wannan shine. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya shirye mu, Ubangiji Allah ya ba mu ikon ɗaukan gaskiya daga bakin kowa, Allah ya raba mu da ta'assubanci. Ko malamin mu ne da muke bi ya faɗa abin da ba daidai ba, wallahi ba mata da shi. Kuma in ya fito ya fice zai kare abun da son zuciya, wallahi da mu bara'a, da mu baran-baran da shi, wallahi ba mu. Saboda haka haka suka karantar da mu, haka suka karantar da mu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya sa mu tare a cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya mana gafara, ya mana rahama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.